أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu albarkan wannan lokaci, ya kuma bamu albarkan wannan wata na Rabi'un Awwal, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan da yake farantawa mala'iku da masoya Allah da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, watan kuma da yake bakantawa shaidanu da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai, wanda ya zama na cewa ba wanda zai yi farin ciki da samun aihuwar manzon Allah ko kuma da samun zagayowar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda yake yana da alamu na ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa. Muhammad Abubakar, ahlan bikum, ahlan bikum. Sannan ba wanda zai yi baƙin ciki da zagayowar ranar aihuwar manzon Allah sai wanda yake yana da alamu na ƙin Annabi a zuciyarsa. Wannan haka yake, babu shakka, domin ko babu komai, ko babu komai, Malam Bakar Sadiq, ahlan bikum, Malam Bakar Sadiq Aliyu, ko babu komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bashir Muhammad, ahlan bikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko babu komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ni'imar da ya zo wa duniya da shi da irin shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa duniya da shi, abu ne wanda ya kamata a yi wa Allah godiya akan wannan abin, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi, saboda falala da Allah ya yi musu, ya yi wa wato al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine samun Alqur'ani, wa bi rahmatihi, da rahmat da Allah ya turo cikin al'ummar Annabi Muhammadu, wanda wannan rahama ita ce manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Fa bizalika, to da wannan abubuwa musulmai falyafrahu, su tare su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, yafi dukkan abin da za su tara. To dalilin da ya sa zan yi wannan ɗan tsokaci yanzu, a sun daɗe Izala ne, saƙo ne zuwa ga Izala, sun daɗe suna faɗan wannan abin. To amma yau alhamdulillah tabaraka wa ta'ala na shigo garin Kano don halartar wani gagarumin taron maulidin manzon Allah da za mu yi ranar Talata, da kuma wasu maulidai da za a yi yau da gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai muka haɗu da wani daga cikin 'yan Izala, ba mu daɗe da rabuwa da shi ba ma, yake magana yake cewa shi yana mamakin ya ga wai a ce in bar garin da nake tun daga Bauchi in taso in zo Kano wai don in yi wannan abin bidi'a, bidi'an da ake samun cakuɗuwa maza da mata, ake samun kaza, irin dai sharrin da suka saba, irin abubuwan da suke faɗa kullum, wanda in ka ritsa su ba su da wani hujja a kai, wanda abin da kullum muke faɗa, idan ka zo ka ga wani abu wanda bai dace ba a gurin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun ba shine asulu ba. Kamar yadda ka sani ne, ana samun barayi a cikin masallaci, sata su bai bata sallah ba. Haka dan an samu wasu mutane waɗanda ba tsayayyu ba ne a gurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rashin tsayuwarsu akan turba bai bata maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata waɗannan mutanen su fahimci wannan. To amma abin da zai baka mamaki da lamarin Izala, zai baka mamaki, su waɗansu irin mutane ne wanda a cikin gidansu akwai ƙazantar da tafi wannan. Mutumin da yin an ce baka son Annabi, wani ƙazanta ne ya wuce ƙin Annabi? Kuma ba kwa son Annabin nan. Amma sai ka ga mutanen nan sun dage suna cewa a cakuɗuwa maza da mata a gurinsu kuma ana samu.
A tarurrukansu ana samun cakuduwa maza da mata, duk lalatar da ka sani na duniya a taron izala ana yi. Amma su ba abin da ya tsole musu ido sai maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai an sa cakudu maza da mata, an yi ƙarirai da sauransu. To alayi halin Allah ya gani mu 'yan maulidi muna faɗa, dukkan wani wanda zai zo wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cakudu maza da mata, wannan ba ma tare da wannan abin, abu ne da ya saba wa shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ba shine asali a maulidi ba. To amma izala ku ji da kyau, wannan abin idan ya zama na ku ba ku yi itikadi da shi ba shine matsala. Domin abin da yake faruwa shine, yau idan wani wanda yake wawa, wanda bai san me yake yi ba, ya zo wajen maulidi, da ya zo wajen maulidi da wata wawiya wacce bata san me take ba, suka zo wajen maulidi suka cakuɗu maza da mata, Allah aƙalla za mu ce maka wannan wani mutum ne wanda common, in an ce ka faɗe shi a matsayinsa addini, kai ma ba za ka iya faɗansa ba, ba za ka ce ga matsayinsa ba, duk da dai sabo sabo ne. Amma babban matsalan ya zamana in an duba cikin littattafan izala, su kuma sai a samu cakuduwa maza da matan ba common mutane, common gama garin mutane ba ne suke kawo shi, a'a, jibga jibgan shehunansu, manya-manyan shehunansu su suke kawo wannan abin. Don haka in Allah yadda yau ba zan yi karatu mai tsayi ba, karatu ne za mu buɗe musu mu gwada musu gurin cakuɗuwa maza da mata da kuma magana na iskanci bayan cakuɗuwa maza da matan, da nuna halaccin yin haka a cikin littafinsu, da nuna haka ya inganta, za mu nuna musu a cikin littafinsu. Wannan guri na ɗaya kenan. Abu na biyu, za mu nuna musu a cikin littafinsu gurin da su 'yan izala suka zagi, don idan manzo Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani akan lamarin manzo Allah, ya ce mana falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullun waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su sani fitina za ta iya zuwa ta riske su, ko wata azaba mai raɗaɗi za ta iya zuwa ta mamaye su idan suka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yau gashi mun kama a cikin littattafan izala, annabi ya ce a yi abu, suka ce ba za mu yi ba, annabi ba za mu yi ba saboda akan Ibn Taymiyya ba ko ka ce mu yi mu ba za mu yi ba. Haka suka faɗa. Yanzu za mu karanta gurin. Manzo Allah ya ce a yi kaza, suka buɗi baki suka ce ba za mu yi ba. Abin da ka ce kar a yi ɗin, in ba akan Ibn Taymiyya ba ne za a yi wannan abin, amma in akan Ibn Taymiyya ne dole sai mun yi, ko kana so ko baka so. Suka juyar wa manzon Allah maganansa. To yanzu saboda Allah masu irin wannan maganganu a littattafai har suna da bakin da za su zo suna cewa ‘yan maulidi sun yi kaza. Kun ce cakuduwa maza da mata, mu mun fito mun ce haramun ne, gashi kuma a littafin ku kuma mu jahilai ne suke yi, ku kuma gashi katin katin ɗin shehunanku suka cakudu maza da mata, suka yi magana na batsa, suka ce kuma a yi akan Ibn Taymiyya. Wannan dalilin da yasa muke cewa Ibn Taymiyya annabin yan izala kenan. Kun ga mu umman manzo Allah ya ce kar mu yi abu, ai ba za mu yi ba. Amma su gashi annabi ya ce kar a yi, suka ce lallai mun san ka ce kar a yi, amma kuma sai mun yi. Cakuduwa maza da mata suka ce akan Ibn Taymiyya daidai ne, har da ma maganganu na batsa akan Ibn Taymiyya daidai ne. Za mu karanta gurin. Abu na uku, suka fito suka ce abin da ya sa suke yin haka akan Ibn Taymiyya, ai suna daidaita shi da annabi ne. Mu a itiƙadin mu waye baya laifi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ƴan uwansa annabawa, su kaɗai ne ma'asumai. Duk wanda ba annabi ba yana iya yin laifi. Amma su kuma suka fito suka ce me? A'a, Ibn Taymiyya shi bai taɓa yin laifi ba tun da yake. To kun ga abin an haɗe, an haɗe, an haɗe. Kuma za mu karanta daga littafin su za ku gani an haɗe. Suka ce Ibn Taymiyya ne baya yin laifi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga shi ma baya yin laifi, kaga sun haɗa me? Sun haɗa shi da annabi. Sannan daga ƙarshe suka ƙara tabbatarwa ma, suka fito ƙarara suka ce in mun maka rufa rufa yanzu bari mu bayyana maka, mu karanta maka ƙarara, Ibn Taymiyya daidai yake da Annabi Muhammadu, daidai yake da sauran annabawa dukkansu a cikin littattafan su, ba mu muka faɗa ba. To wai masu irin wannan ƙazantar, yaushe kuka samu baki da za ku zo kullum ku yi ta yi, wannan ya ce ya ɗauki matsayin kaza ya ba sheyinsa, wannan a wajen maulidi an yi kaza? To amma ‘yan uwa, kamar yanda yanzu kuma in na gama karatun nan na muku alkawari za mu buɗe waya, wanda ya duba ya ga babu, to don girman Allah ya kira mu, Ya ce wannan abin sharri muka yi musu, babu. Idan mu kuma babu, mun yadda za mu zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu goge. Wannan ba wani abu ba ne in Allah yadda, wannan ba wani abu ba ne, mun musu alƙawari. In dai sun duba suka ga babu, to muna gaya musu da babban murya, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yadda za mu goge wannan, babu shakka a kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a gurguje ina ga mu fara da abin nan, mas'ala ta ƙarshe, wanda ita ce za ta zo mana mas'ala ta ƙarshe, wacce ita ce za ta zo mana yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mas'ala ta ƙarshe, ga abin da za mu fara da shi. ‘Yan izala, babu shakka ga littafinsu Al'uqudu Durriya, mataki na annabawa suka ɗauka suka ba Ibnu Taimiyya. Mu mun san babu wanda baya yin laifi in ba annabi ba, amma bari ku ji me suke faɗa. Gata Al'uqudu Durriya. Idan ƙarya muke yi, mutum ya kira ya ce babu. Ga abin da suke faɗa, wanda ya yi a shafi na 322, suka ce, ya ce wayar juttalaqi wal firaqa yasudduhu wa ma hilatir raji iza khaba qasduhu. Sai suka ce me? Madat tahirul aswab zul ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. Ibnu Taymiyya, suka ce tahirul aswab, wanda yake mai tsarkakakken tufafi, Ibnu Taymiyya, zul ilmi, gashi ma'abocin ilimi, wal hija, ga kaifin hankali, duka ba a nan bala'in yake ba. Sai suka ce walam yatadannas qattu bil ismi burduhu, tunda Ibnu Taymiyya yake bai taɓa yin laifi ba. Tunda Ibnu Taymiyya yake bai taɓa yin laifi ko guda ɗaya ba. Waye bai taɓa yin laifi ba, yan uwa? Manzan ladhi ma sa'aqat wa man lahul husna faqad. Manzan Allah shi kadai ne bai taɓa yi wa Allah laifi ba. Amma suka ja baki suka ce walam yatadannas qattu bil ismi burduhu, tunda Ibnu Taymiyya yake bai taɓa yin laifi ba a duk yanda yake. Saboda me? Sun ɗauke shi kaman annabi ne, kaman annabi ne. Wani zai iya cewa ai ƙarya ne, sharri ake musu. To tafi shafi na 374 don ka ga tafsirin wannan baitin, ka san ba sharri ake musu ba. Tafi shafi na 374, suka ce huwa, shi Ibnu Taimiyyan nan da muka ce bai taɓa yin laifi ba, ba mun ci annabawa ba ne ba su taɓa yin laifi ba. Suka ce huwa, shi Ibnu Taymiyya, fi rutubatin nabiyina, yana daidai da annabawan Allah duka, yana daidai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daidai da Annabi Musa, yana daidai da Annabi Isa, yana daidai da Annabi Nuhu, yana daidai da Annabi Adam. Suka ce fi rutubatin nabiyina fa'alam, ka sani, haka za akhbaran nabiyyu Tuhami, haka manzan Allah ya gaya mana, annabi ne ya gaya mana cewa Ibn Taymiyya yana daidai da dukkan sauran annabawa. Allahu akbar! Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku Ibn Taymiyya yana daidai da shi, yana daidai da sauran annabawa gaba ɗaya. Izala, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In gyara ake so, a duba dai gurin da ya kamata a yi gyara, a duba gurin da ya kamata a yi gyara. Yawwa, a duba gurin da ya kamata a yi gyara. Don haka abin da muke so, idan akwai wani wanda ya duba babu, to don girman Allah ya bugo ya ce babu. Gashi dai ga abin da gashi abin da suke faɗa, huwa Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyina, yana daidai da annabawa. A da baya kun ce bai taɓa yin laifi ba, muƙamin sai kuka sa shi a cikin annabawan, amma sai kuka ɓoye cewa walam yatadannas qattu bil ismi burduhu, Ibn Taymiyya bai taɓa yin laifi ba. Da kuka ɓoye, da aka zo aka ce muku yana daidai da annabawa, kun mai da shi kaman annabi, to sai kuka dawo ma kuka fito da shi fili, huwa fi rutubatin nabiyina, kai Ibn Taymiyya yana cikin annabawa. Haba, haba izala, haba izala, haba izala. Amma duk wannan musibar ba ku ganta ba, ba ku gane ba, abin da ya tsole muku ido 'yan maulidi. To da yake ina sauri zan tafi maulidi, wannan ita ce nukuɗa ta ɗaya. Bari mu je nukuɗa ta biyu domin 'yan uwa ku ji abin da suke faɗa. Idan kun ji kuma sai ku yi mana hukunci mu da su. Cewa da izala wato suke yi, gashi in kun ji sai ku yi mana hukunci mu da su. Mu abin da muke faɗa, in sharri muka yi musu to sai su zo su faɗa.
In sharri muka yi musu sai su zo su faɗa. Daga ƙarshe, nukuda na biyu da nake son zan faɗa, bayan sun sa shi a cikin jerin annabawa, sun nuna da shi da annabawa ɗaya ne, shi ma wani sabon annabi ne. To abu na biyu kuma, bari ku sha mamaki. A nan gashi suna gaya wa Ibnu Taimiyya cewan me? Cewan annabi ya ce su yi abu, suka ce ba za mu yi ba in dai akan Ibnu Taimiyya ne, na Ibnu Taimiyya za mu bi, na Ibnu Taimiyya za mu bi. Aka ramaka Allah, kai haƙuri malam. Naga wani malam Sadiq Muhammad ya rubuta ya ce wai makaryacin banza. Ba haka za ka yi ba, dubawa za ka yi. In babu sai ka ce babu, in akwai ka ce akwai, amma ka yadda malaman kuɓatattu ne, kai baka yadda ba. Ka duba, ka duba, wallahi gashi, gashi, ga shafi, ga komai, ka duba in babu. Barin ƙara ɗaga maka littafin ka gani. Gashi, gashi, ka yi haƙuri, akwai wallahi, wallahi. Kai ma kaga abin ya maka wani irin girma, kaji ya shige tunaninka ko kaji ba za ka iya kama yadda da wannan abin ba. To bari ku ji yanda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abu, ya ce wannan abin bai kamata a yi shi ba, suka ce in akan Ibnu Taymiyya ne sai mun yi, ko annabi ka ce ba za mu yi ba. Gashi Allah yana faɗa fa, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullun ku kiyaye, ku kiyaye saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saba wa umarnin manzon Allah, fitina da musiba za ta iya zuwa ta same ku, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta zo ta shafe ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wani hadisi muke magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man darabal hududa. Annabi ya ce duk wanda aka yi mai mutuwa, kai ne kake da ɗa ko baba ko mahaifiya ko wani abu, sai aka yi maka mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna, baya daga cikin mu. Waye bayi daga cikin mu? Ji manzo Allah ya ce malladamal hududa, wanda ya dinga marin kumatunsa saboda an mai mutuwa. Maimakon kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai kai ta marin kumatunka, malladamal hududa, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw shaqqal jiyuba, manzo Allah ya ce ko kuma ya kekketa rigansa da aljihunsa saboda an maka mutuwa, ka kama riganka kai ta ketawa, kai ta kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan baya tare da mu. Au da abi da'awal jahiliya, ko ya dinga wasu surumbatu irin sumbatun jahiliya, ya dinga cewa yanzu ba mai kula da ni, a wane na ya mutu, ina Allah. To duk irin waɗannan abubuwan manzo Allah ya hana. Shaqqil juyubi, ka kekketa tufafinka saboda an maka mutuwa, ko ka yi tamarin kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka bani tare da shi. Kai, manzo Allah a wani hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bari'un, ni annabi ba ruwana da, ba ni babu minas salika, waccan da aka yi mata mutuwa ta yi ta kwarmata ihu, a salika, ta yi ta ihu, tana ta ɗaga murya, tana ta kaza kurin boto. Manzon Allah ya ce ba ruwana da wannan macen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal halika, da macen saboda da an mata mutuwa ta aske kanta, ta kasa haƙuri ta je ta aske kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shaqa, da wacce ta je ta dinga kekketa kayanta saboda an mata mutuwa, ta kama tufafinta ta kekketa, ta kama rigunanta ta yayyaga. Manzo Allah ya ce ba ruwana da wannan matan. To manzo Allah ya ce ba ruwan shi da as-saliqa, ba ruwan shi da al-haliqa, ba ruwansa da ashaqa, wacce take kekketa riguna. Sannan a can sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laisa minna man ladamal hududa aw shaqqal juba sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanmu da wanda ya mammaru kumatunsa ko ya yaga tufafinsa, aw da abi da Awal jahiliya, ko ya dinga surumbatu irin na mutanen jahiliya. Kun ga manzo Allah a cikin hadisin nan ƙarara annabi ya gwada mana haramun ne a yi maka rasuwa. Idan an maka rasuwa ka zo kana kyakketa tufafinka, kana yayyaga kayanka, kana kyakketa tufafinka, manzo Allah ya gwada haramun ne, ya hana. Saboda me? Ya ce laisa minna, duk wanda ya haka bani tare da shi. Sannan a wani hadisi ya ce ana bari'un, na barranta, babu ni babu wanda yi wannan aiki. To bari ku ji a cikin al'uqudud durriya sai da suka faɗi ma cewa sun san annabi ya hana, amma suka ce ba za su hannu ba. Bari ku ji a shafi na 320 daidai ga abin da suke faɗa. Suka ce ya ardu sirti Ya ardu sirti bihi karaudati jannatin, ya ardu sirti bihi karaudati jannatin linaziliha fi kulli yawmin mausimi. Sai suka ce lisiwahu, wa duk wanda ba Ibnu Taymiyya ba tashqiqil juyubi shi aka hana ya kekketa rigansa. Annabi da ya ce in an maka mutuwa kar ka kekketa riga, sai suka ce lisiwahu, a'a sai dai in ba Ibnu Taymiyya ba ne. Tashqiqil juyubi shine aka hana a kekketa riga, a kekketa jikinka. Yace wa inna ma shaqqul juyubi alaihi, kekketa tufafi lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, mimma yalzamu, yana daga cikin abin da ya zama dole sai an yi. Manzo Allah ya ce kar yalzamu, gashi kalman yalzamu wajibi, dole sai an yi. Manzo Allah ya ce kar a yi, suka ce dole sai an yi. Allahu akbar. Sunan ku Ahlus sunna, Ahlus sunnati shaytani. Sunnan shaidan, ba na manzon Allah kuke bi ba, ba sunnar Manzon Allah kuke bi ba. In dai sunnar Manzon Allah ne, manzon Allah gashi ya faɗa, ya ce duk wanda ya mutu laisa minna man ladamal hudud aw shaqqal juyuba aw da abi da'wal jahiliyyati. Manzon Allah ya ce ana bari'un min as-salika wal halika washaqa. Hadisi sahihai wanda sun zo cikin Bukhari da Muslim. Amma kuka yi wa annabi bori, kuka yi bori, kuka ce ba ku yadda ba cewa lisiwahu tashqiqil juyubi. In ba Ibnu Taymiyya ba ne ya mutu, a nan ne hadisin annabi da ya ce kar a yayya ga tufafi zai yi aiki. Amma in akan Ibnu Taymiyya ne, wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu, yayya ga tufafi dan Ibnu Taymiyya ya mutu wannan wajibi ne. Kuka juyar wa annabi kuka ce ba za ku yi ba. To wannan irin musiba ne, wani irin mutane ne waɗannan mutanen, kuma mutane kuna ruɗuwa da su, su kira Ibnu Taymiyya annabinsu, su sa shi a sahun annabawansu, saboda Allah su ce bai taɓa laifi ba. Bayan sun ce bai taɓa laifi ba, suka kawo shi ma cikin sahun annabawan, gashi mun karanta. Abu na biyu kuma annabi ya ce kar a yi abu, suka ce wa annabi sai mun yi abin da ka faɗa, in ba Ibnu Taymiyya ba ne ya mutu za mu yi, amma in Ibnu Taymiyya ne he mun yi. Suka juyar wa annabi. Saboda Allah, saboda Allah, saboda annabi, a duba in babu, a duba wallahi ba sharri ba, harafi ɗaya ban ƙara nawa ba, harafi ɗaya wallahi ban ƙara nawa ba. Su suka faɗa a cikin littafinsu, kuma a ƙasan baitin ba su ce komai ba. Malamansu masu sharhi har daɗi suke ji a cikin littafin an yabi Ibnu Taymiyya, alhali ba su da littafi ko ɗaya na yaban annabi Muhammadu. In ka ga wani littafi da ake yaban manzon Allah na 'yan ɗariƙa ne, amma su ga littafi su kutum na yaban Ibnu Taymiyya, annabinsu ya mutu a yabe shi, a yabe shi dan a nuna ya fi ma annabi Muhammadu. Aka ce annabi Muhammadu ya ce a yi abu, suka ce ba za a yi ba, na Ibnu Taymiyya za a yi. A ji tsoron Allah. To a ƙarshe wannan mas'ala ta biyu mun tattauna yadda suka nuna Ibnu Taymiyya annabinsu ne. Abu na biyu mun gwada gurin da annabi ya ce a yi abu suka ce ba za a yi ba. Abu na uku gashi, mu tafi a gurguje, mu tafi a gurguje, mu zo gurin kan maganan maulidi. Kullun su ne, ban maulidi maza da mata an cashe, kalli wata mace, kamar yadda Kebu Gombe haka ya fito yana faɗa kwanaki. Haka ake yi yanzu sabon zikiri latest da ya fito sai su ce a tafa dan Muhammadu, sayyidina Muhammadu. Wai sai mace ta kwanta a ƙasa tana sayyidina Muhammadu, a kwanta dan Muhammadu. Wai can sai wani gaye in ya duba ba kowa kusa da shi sai ya haka, a kama dan Muhammadu. Haka ya faɗa, yana kiran sunan manzo Allah yana wannan abin saboda yana gaba da 'yan maulidi. To shikenan, mu mun ji alhamdulillahi, ko ana yi mun fito mun barranta da abin. Jahilai ne suke yi wanda ba su san me hakikan maulidi ba. Kuma alhamdulillahi duk tsiya ko shedan ne aka ba shi takarda aka ce yayi wa 'yan maulidi makin da tsaftan maulidi, sai ya ce 99.9 da ɗigo tara dai, 99.9 zai ce sun haye a cikin 'yan maulidi. Duk yinsa ko shedan ne aka ce wa 'yan maulidi 'yan makin, sai ya ce 99.9 sun haye, dukkan su salihai ne. Bai wuce ya ce dan wani 0 point wani abu percent ne suke da abin da bai dace ba a cikin maulidi. Mun yadda da wannan ɗan tukin da aka samu. To amma ku bari ku ji, shin mace da namiji su gwamutsu a wajen wani taro su fa alhamdulillah mu in an ce an gwamutsu ku gane an ce an haɗu maza da mata akan taron da Alal aƙalli zai iya yiwuwa shi wanda yake aikin laifin ma bai ma san wannan abin laifi ba ne, ta iya yiwuwan haka. Amma dan wa ya fito? Dan manzan Allah ya fito. Dan me? Dan ya gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya. To amma bari ku sha mamaki, ga abin da su suke faɗa kan Ibn Taymiyya, ga abin da suke faɗa. A duba cikin Al'uqudu Ad-Durriya, shafi na 330 daidai, ku ga yadda ake gwamutsuwa maza da mata. Suka halatta wa namiji har da har sufan. A yi min afuwa ‘yan uwa, ku yi min uzuri, ku yi min uzuri, a yi min lafazin in na ji an ji lafazin ba daɗi. Abin da suka faɗa ne, har sufan nonon mace sai da suka faɗa. Mata masu gasu kalan nonuwansu, a'a zawarawa ne ko ‘yan mata, sannan ya ‘yan matan idan sun fito ya suke yi, duka sai da suka faɗa a nan. Wani irin abu matan suka fito suke, wani irin aiki, zikiri suke yi, me suke yi, sai da suka faɗa. Hatta kalan nonon su sai da suka sufanta. Gashi a cikin littafin su Al'uqudud Durriya, ba mu muka faɗa ba. In ƙarya ne, wanda ya ce babu ya duba ya ce babu. Ba shari za ka tsaya kana ‘yan maulidi sun haɗu maza da mata. Ga arnan da suka halatta wa mutane, tatattun shedanun da suka halatta akan Ibn Taymiyya maza da mata su gwamutsu saboda annabinsu ne. Gashi, bari ku gani. Suka ce: ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi yabdul masun wa tuhtakul astaru. Allahu akbar. Ma kuntu ahsibu, ban kasance ina zaton anna yawma wafatihi, cewar ranar mutuwan Ibn Taymiyya, yabdul masunu, abin da aka kiyaye shi aka katangance shi zai fito fili. Me aka kiyaye? Mata a cikin gida. Me aka kiyaye? Kirazan mata da bayansu da komai. Suka ce wannan abin da aka kiyaye din ba su yi zaton zai fito fili ba. Yabdul masunu, suka ce ka wato hutakul astaru malar, ranan an keta duk wani labule da yake tsakanin namiji da mace, da yake tsakanin halal da haram. Wato hutakul astaru, ranan an sha sha'ani. Al'astaru, duk wani sutura da Allah ya sa wa mace, tuhutaku, an keta shi. Duk wani sutura da Allah ya sa mace ka taɗi da namiji, tuhutaku malar, ranan an kekketa al'astaru. Suka ce to ma dan ma in ma baka gane ba, sai suka ce bari mu yi maka bayani. Bikirun nisa'i, ‘yan mata, bikiru ‘yan mata budurwaye, an nisa'i na mata, ba zawarawa ba. In an ce zawara ne ma za a ce dama dama. Suka ce a'a, bikirun nisa'i, ‘yan mata ne malam, ga su nan zara zara, minas suturi, kaji ba, sun fito daga cikin suturarsu lokacin da aka ɓoye su a cikin gidansu da cikin zubkarsu. Minas suturi, bikirin nisa'i, ‘yan mata ne suka fito minas suturi. Ka ga ma'anan wata hutakul astaru ɗin kenan, an kyakketa duk wani katanga da Allah ya sa ranan. Ba ina maganan hijabi babu, ina maganan niƙabi babu, ina maganan komai babu, babu. Suka ce bikirun nisa'i, ‘yan mata ne malam, minas suturi, ga su nan sun fito daga cikin suturarsu, thawakilan, thawakilan, suna ihu. Thawakila, an ce thakila, abin nan thakil a thawakila shine irin mutanen da wato thakila a larabcin an ce thakila, imra'atun thakil ko rajulun thakil, da namiji da na macensa duk ɗaya ne. Suka ce to idan an ce maka thakil shine mutumin da ɗansa ya mutu yake kuka da ƙarfi, ko macen da ‘yarta ko ɗanta ta mutu suke kuka da ƙarfi. Suka ce to ran da Ibnu Taymiyya ya fito, ga ‘yan matan nan malam, tuhutakul astaru, an cire hijabansu, sun cire niqabinsu, sun cire, sun fito daga cikin gida, thawakilan, suna wayyo Allah, iyu annabi Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, suna irin wannan abubuwan. Wa minal khuduri, suka fito daga cikin alkhuduri, zubkarsu, irin abubuwan da ake yi a sa mata a tare su a ciki. Matan nan to ku ji sufansu, annuhadu, masu tsayayyun nono. Eh malam, annuhadu, wanda nonon su a tsaye, kaga har sufan nonon matan yake baka. Wannan littafin yayin izala ne. Suka fito lalatattun bayi, ku fito kuna cewa 'yan maulidi wai suna gwamutsuwa maza da mata. Gashi a littafin ku kuna ba da kun gashi annuhadu, masu tsayin nono. Sai ce maka a tsayin nonon su me? Sai ce al'abkaru, 'yan mata, 'yan mata, annuhadul abkaru, 'yan mata masu tsayin nono. A littafi ranan wafatin Ibnu Taymiyya ana shagali, ana shagalewa, ana cashewa. Wa kuka raina 'yan maulidi? Kufa ba komai, sabo halal. Eh, sabo halal. Gashi a cikin littafinku. Yace kai barin gaya maka, wannisa Mata a wannan ranar da Ibn Taymiyya ya mutu, amsalul jaradi, kai ka ce mata fari ne, lahum ala tabuti minhu tahafutun wadwaru. Kowa in ta je kan akwatin gawan Ibn Taymiyya tahafutun malam, sai ihu da kuka da ɗaga murya, wadwaru, wata kuma sai ta faɗi a kan gawan Ibn Taymiyya, shi sai ta faɗi a kan gawan Ibn Taymiyya. Ya ce kai barin gaya maka, in ka ga mata a lokacin yanda suka fito suka yi dafifi, faka annahu ya asufu nahalin nahwahu, kai ka ce wasu ƙudajen zuma ne wuuu suka nufi Ibn Taymiyya. Malam, mata kawai suna ta zuwa suna nufan duk yanda ka ga Ibn Taymiyya zaka gan shi tare da mata suna bin sa wuuu. Sai ya ce me a bayan ya kafin ya mutu ma ya ce hayyan, tun yana raye ma haka yake, wa mayyitan, haka bayan ya mutu ma zaka gan shi duk yanda yake tare da mata. Lin nufusi matsaru, malam zukatansu duk ya gigice ya tashi saboda ƙaunan Ibn Taymiyya yana raye yana mace. Ga 'yan mata masu tsala-tsala, gashi kun faɗa da nonuwa da komai. 'Yan uwa, ku yi min haƙuri akan lafazin da nake amfani da su. Abin da ya sa in ba haka aka yi na fassara, haka fassarar lafazin yake, ba ragi ba ƙari, ba ragi ba ƙari. Na fassara abin da suka rubuta ne, a yi min haƙuri bisa wannan lafuza, amma dai gashi su suka rubuta. To kuma dan kar ka yi musu ka ce wannan abin ai sharri aka yi, ba a faɗi daidai ba, ba a yi kaza ba, to bari ku ji abin da ya faru don ku gane wancan malamin da ya faɗa cewan hatta al'imamu Zahabi sai da ya kawo dalilan me mata da maza suka yi ran da Ibnu Taymiyya rasu, maza sun cakudu da mata a wajen maulidi. To saurara, yanzu dai ka ji a can an sifanta maka har mata da irin nonuwansu. To gashi a nan sai suka je wajen tarjaman ma katabahul ulama fi wafati sheikh, abin da malamai suka rubuta a wajen wafatin Ibn Taymiyya, gashi sai suka kawo, sai suka ce wa hadar jam'un ilal qal'ati, a shafi na 296 suka ce wa hadar jam'un ilal qal'ati, wasu mutane da dama suka zo wato wajen lokacin da Ibn Taymiyya ya mutu. Fa uzina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini aka ce ku shigo wajen da Ibn Taymiyya yake. Wa jalasa jama'atun qabla al-ghasli, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawan Ibn Taymiyya. To da suka zauna, bari ku ji, sai suka aikata abu guda uku. Na farko, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun alqur'ani. Ka tambayi duk ɗan izalan duniya, tambaye shi kan tsaye lokacin a ina aka samu hadisi in mutum ya mutu ka zauna a gaban gawansa ka karanta alqur'ani. Ka tambaye masu ce maka yan bidiya, yan bidiya, yan bidiya, ku tambaye su a ina suka samu wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarkan Ibnu Taymiyya da kallon Ibnu Taymiyya. Wannan ma ku tambaye su, ku tambaye su, ku tambaye su, ku ce musu a ina aka nemo in mutum ya mutu ka zaunar da shi ka ne kana kallonsa kana neman albarkansa, ko da shehinka ne ko da babanka, ku tambaye su. Ba su ne kullu bid'atin dalala wa kullu, ku tambaye su, su muku bayani, su muku bayani. Na uku suka ce wata qabilihi, Allahu akbar, sai kiss. Kowane namiji in ya zo a tsotsa bakin Ibn Taymiyya, ana ta mai kiss, ana ta mai kiss, ana ta mai kiss. Sun man sarafu, bayan maza sun zo sun yi karatun Alkur'ani, sun nemi albarka da kallonsa, sun yi ta tsotsa bakinsa suna mai kiss, sai suka tafi. Bayan sun tafi sai suka ce wa hadara jama'atun minan nisa'i, wasu daga cikin mata sai suka zo. To ku koma wancan baitukan da na gaya muku cewa wancan malamin da ya faɗa ranar rasuwan Ibn Taymiyya an sha shagali, ga 'yan mata kirjinsu a waje, komai ba hijabi ba komai, ba hijabi ba komai. Haka suka fito. Sai ya ce to wa hadara jama'atu, wasu mata sai suka, mata da yawa suka zo minan nisa'i, fa fa'alna mithla zalika, su ma suka aikata irin abin da maza suka aikata. Me maza suka aikata? Abu uku. Qara'ul qur'ana, sun karanta alqur'ani, tabarraku bi ru'yatihi, sun nemi albarka da kallon Ibnu Taymiyya. Sannan abu na uku, wata ƙabilihi, sun yi ta kiss wa Ibnu Taymiyya, suna tsotse bakinsa. Maza da suka yi haka, mata ma sai suka zo suka karanta alƙur'ani, suka nemi albarka da kallonsa, suka yi tawa Ibnu Taymiyya kiss mata. To idan ka koma wancan baitin, shine shafin nan 330, zai baka cewa me tuhutakul astaru, ranan malam an yi sha'ani, an yi badali, an cashe. Sannan kuma ku zo kuna cewa 'yan maulidi ne masu gwamutsuwa maza da mata. Ku ji tsoron Allah, ku gyara lamari, ba haka ake ɗaukan al'amura ba. Komai ana yin sa sisa sisa ne, In baka san gidanka ba, wance in yaro in baka san gari ba saurari daka. Eh, dan haka dan Allah, dan Allah muna roƙon 'yan izala ku bar musulmai su zauna lafiya. Muna roƙon 'yan izala ku bar musulmai su zauna lafiya. Fitinar ku ta yi yawa, abubuwan ku yayi yawa, alhali gashi kuma duk wani kaskanci gashi a cikin gidanku. Ku bar musulmai su zauna. In gyara kuke so ku kira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yawa, kayi kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hanya abi Allah Tabaraka wa ta'ala bil mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan. In ma jayayyan zaka yi, kayi jayayya da abu mafi kyau, amma ba in maulidi sun yi kaza, in maulidi sun yi kaza, ka dage sai ka soki abin da ka san dan annabi ake yi. Me annabi ya maka? Bai kamata ku dinga haka ba. Me manzo Allah ya tsare muku? Kullum ai ta kokuwa da ku akan darajar manzon Allah, sai kun kai annabi ƙasa, kun zabge darajar annabi, ai ta kokuwa da ku, ana tare tare da ku, kuma kun yi sojan gona, kun ce ku addininsa kuke yi. Za ku buɗi baki ku ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me manzo Allah ya tsare muku? Me annabi ya tsare muku? Dole ne ya ce muku manzo Allah sai kun yi addinin sa? Shi cewa yayi addinin sa la ikraha fid din, babu tilas a wannan addinin nawa, ni dai na kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, na kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma babu dole. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. In kaga dama kai imani, in kaga dama ka zama kafiri. Annabi ya baka yanci, bai ce dole sai ka yi addinin sa ba, kuma kana sukansa, kana kushe shi, kana kaskantar da shi. Annabi bai ce ka yi haka ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da addini. Rasha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama da duk duniya an yi imani. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Tilasta mutane zaka yi dole sai sun yi imani? Lasta alaihim bi musaitir. Kai fa ya rasulullahi ba a turo ka ka zo ka mamaye su ka ce dole sai sun bi ka ba. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Wannan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, haka annabi ya faɗa, ala basira. To me yasa zai zamana cewan ka yadda da annabi amma kuma kullun cikin kushe shi, kaskanta shi, bai da kaza, bai kai kaza ba, maulidinsa bid'a ne, wanda ya yi maulidi ma a fa cikin su fa ƴan uwa, ya kamata in sa muku wannan bidiyon ku ji kiyaman da suke wa annabi, don ku gane hatsarin da masu wanda suke ganin waɗannan mutanen su gane iya hatsarin da suke ciki. Bari ku ji abin da suke faɗa. Akwai mutumin su da ya fito, wani yaro a Ghana, Anasu, ya fito ya ce da maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gwara luwaɗi, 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 namiji ya bi namiji ko mace ta bi mace. Ya ce gwamman luwaɗi so 100 akan maulidin manzan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan wani irin gaba da annabi yake, wani irin ƙiyayya yake gwada wa annabi, wani irin haushin annabi yake ji a zuciyansa da zai yi wa manzan Allah wannan yankan baya, ce wanda ka yi maulidi gwamma ka yi luwaɗi, luwaɗin da hukuncinsa a addini kisa ne, idan an kama mutum yana yi a kashe shi, shine hukuncin luwaɗi. Amma ya fito ya ce da a yi maulidi. Kun ga a nan me yake gwada muku? Cewan me idan ya samu dama duk 'yan maulidi zai kashe su, zai dasa musu bom ya kashe su. In ya samu dama duk 'yan maulidi zai kashe su. To don haka bari ku ji abin da yake faɗa, wallahi bari ku ji. Akwai ɗan uwa Alhaji Lukman daga ƙasan Germany, shi ya turo min, bari ku ji.
Mummuna abu. To shi ma na san ya zama wani magana. Kamar yadda gay ke son ya shigo muna, kazamancin gay haka maulidi yake. Kun gane? Kusan maulidi ma ya fi gay zama mummuna abu.
Kamar yadda gay luwaɗi yake so ya shigo, haka maulidi yake so. Kusan maulidi ma ya fi zama ƙazanta a kan luwaɗi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma kuma duk wannan abin gashi a nan suna faɗa, mata su yi wa Ibn Taymiyyah kiss, su fito da ƙirjinsu, su fito cikin gidajensu ba hijabi. Ba su taɓa fitowa lalatattun bayi sun ce komai akan wannan ba.
Abin da ya tsare musu, ya tsaya musu a wuya. In ka zo kana Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar, annabi mutum ne ba irin mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman dutsen zinare ne, mu kuma sauran duwatsu ne. Da amad da athun nasara fi nabiyihim, ka ajiye abin da nasara suke gaya wa annabi Isa, shi Allah ne, shi dan Allah ne. Wahkum bima shi ita madhan fi wahtakimi, kar ka gaya wa annabi Allah, kar ka ce wa annabi dan Allah, amma duk yaban duniya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa inna fadla rasulillahi, domin girman annabi, laisa lahu haddun, bayi da iyaka. Fa yu'riba anhu natiqun bi fami, ballantana wani mai magana da baki ma ya faɗi girman manzon Allah. Fa mablagul ilmi, abin da mu muka sani, annahu basharun, annabi mutum ne ba irin mutane ba, amma fa wa annahu khairu khalqillahi kullihim, manzon Allah ya fi dukkan halittun Allah gaba ɗaya. Wannan abin da muke faɗa fa, maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya'u ya sama ma dawalata sama'u ma dawalata sama'u. Wannan abin da muke faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine fa yake ba su haushi. Dan me zaka yi ba annabi? Dan me za mu yabi annabi ba mu zo mun yabi Ibnu Taymiyya ba? Dan me za mu yabi annabi ba mu yabi dan Abdul Wahabi ba? Dan me za mu yabi annabi ba mu yabi Usaiminu ba? Dan me za mu yabi annabi ba mu yabi Bin Bazu ba? Dan me za mu yabi annabi ba mu yabi Albani ba? Wannan fa shine gabarsu da mu. Kar ku rage, kar ku ƙara, faɗan kenan. Mun ce wa annabi fa mablagul ilmi fi annahu basharun, shirka ne, ƙarya ne, annabi bai kai wannan ba. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Suka ce ƙarya ne, mu mushrikai ne. Amma aka gaya wa Ibn Taymiyya, ya wahidad dunya allazi bi ulumihi yamtazu kullu muwahhidi. Duk wani wanda ka gan shi muwahhidi ne, mai kadaita Allah ne, iliminsa ya tsotso shi ne daga Ibn Taymiyya. Mu kuma muka ce a annabi, ilimin ka ya Rasulullahi, fa inna min judika duniya, yana daga cikin kyautarka ya Rasulullahi aka samu duniya, daga baiwarka ce aka samu duniya, aka samu lahira. Wa min ulumika, daga iliminka ne aka samu ilman lauhi wal qalami, ilimin alqalami da ilimin lauhu. Suka ce ƙarya ne, mu mushrikai ne. Amma suka zo suka ce wa Ibnu Taymiyya, ya wahidad dunya allazi bi ulumihi yamtazu, dukka wanda ka gan shi da wani ilimi a duniya to sai da ya riƙe Ibnu Taymiyya. Kai su ga ƙarshe ma suka ce maka tamassak abal Abbasi, ka riƙe Ibnu Taymiyya, biddini wa tasim bi hablil huda taqhar idaka wa taglibu. In ka riƙe Ibnu Taymiyya za ka rinjayi abokan gabanka. Muka ce a riƙe annabi, suka ce mana mushrikai, amma suka ce ka riƙe a Ibnu Taymiyya, in ka riƙe Ibnu Taymiyya suka ce za ka rinjayi abokan gabanka. To duka waɗannan suna nan, duka kowa ya karanta waɗannan. Ya wahida duniyar ladhi bi ulumihi yamtazu fil islami kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke mana nauye nauye an mustansirin ga wanda ya nemi taimakonsa. Ina Allah? Babu Allah. Karka nemi taimakon annabi, kar ka yi tawassuli da annabi, haramun ne, shirka ne, bid'a ne. Amma suka ce wa Ibnu Taymiyya, ya hamilal a'ba'i, ya mai ɗauke bala'ai da nauye-nauye an mustansirin ga wanda ya nemi taimakonsa. In kana neman taimako ta gudun Ibnu Taymiyya. Ya kashi falgumma'i, ya mai yaye damuwa da bakin ciki an mustanjidi ga wanda yake neman taimako a kawo mai ɗoki. Ibnu Taymiyya ba a can sun ce wa aka mun gaya wa annabi, suka ce mana mushrikai. Su kuma sun zo gashi abin da suke gaya Ibnu Taymiyya, ya ɗare da shubhati, ya mai koran shubuhohi an mutaraddidin ga wanda ya shiga kokonto. Kana cikin kokonto kawai zaka ji kana kiran Ibnu Taymiyya sai ka fita. Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai yaya talauci an mustarfi ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ku duba wannan magana dan girman Allah. Ya khatimal ulama'i, ya ƙarshen malamai, duk malaman duniya Ibnu Taymiyya yana zuwa ya rufe shi, ya rufe malamai. Suka ce sahha bi mautikal khabaru alladhi yarwihi kullu mujawwidi. Suka ce al yawma qabdul ilmi qawlan wahidan, yau tunda Ibnu Taymiyya ya mutu ilmin duniya gaba ɗaya an ɗauke shi ya ƙare. Ilmin duniya an ɗauke shi ya ƙare. Manzo Allah ya rasu amma ya bar turasi na ilimi a riƙi yana nan, amma Ibnu Taymiyya yana mutuwa ilimin duniya ya ƙare. Suka ce kai ya khatimal ulama'i, Ibnu Taymiyya shine cikamakin malamai, bayansa ba a ƙara samun malamai ba. Ce musu Shehu Tijjani ne khatimul auliya, kaga abin da za su gaya maka. To duka dai ga sunan, duka yanda suke ta faɗa, yanda suke ta yin waɗannan abubuwa.
Suka ce ma wanda yake son ya shiga aljanna dole sai ya makwabci kabarinsa, sai ya makwabci kabarin Ibn Taymiyya. Duba liman amsa mujawira turbihi min ajli hal jaru wal majrur yukramu amsa wa tahta al arsi ursun iznawa fiha wa fawqa al ardi fina ma'tamu hadha wa amlaku as-sama'i tafuffuhu fi kulli yawmin la tamallu wa tas'amu. Ku duba abin da suke ga Ibn Taymiyya, kawai kabarin ka ya zamo kusa da na Ibn Taymiyya ma an maka kyautan aljanna. Ina masu cewa ai Shehu ya ce ranar lahira zai samu ridansa aljihu ya sige da su wuf cikin aljanna. Allahu akbar. Yau kuma ga Ibn Taymiyya, kabarinka ya zama kusa da nashi kawai za a ce maka hungwama kullun aljanna, shige direct. Shehu ne ya ce zai sa muridai a aljihu, amma ga Ibn Taymiyya shi kuma ko ka tun da ya je makabartan ma ya zama na 'yan makabartan gaba ɗaya duka an musu rahama, dukkansu aka musu rahama, haka suka faɗa. Ka'aba tana mu kuka da mutuwan Ibn Taymiyya, Safa da Marwa suna kuka saboda Ibn Taymiyya ya mutu, sama da ƙasa kuka take yi saboda Ibn Taymiyya ya mutu. Ibn Taymiyya kana zuwa kusa da kabarinsa ma ka zama ɗan aljanna. To masu bin su san suwa suke bi, waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne. Don haka za mu buɗe waya a taƙaice, amma waya kaɗan za mu ɗauka wanda yake da abin magana, saboda ina da maulidi yanzu da zan tafi gidan Sheikh Nazifi Alkarmawi insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a gidan Maulana Khalifa Ishaq Rabi' insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ina amfani da wannan mimbari insha Allah ina sanarwa yan uwa gagarumin maulidi da za mu gabatar a garin Kano ranar Talata insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda zai kama 26 kenan ga watan Rabi'ul Awwal ina tsammani, sannan 2 ga wata, 2 ga watan Nuwamba insha Allah, wanda za a gabatar da shi a gidan Malam Aminu da yake Gwammaja insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a fara shi ƙarfe 9, a ƙarfe 8:30 na safe, za a tashi zuwa ƙarfe 2. Kuma akwai manya-manyan malamai da za su halarci wannan maulidi, daga cikinsu akwai Professor Ibrahim Makari zai samu halartar wannan waje, muna sa rai insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da sauran yan uwa malamai da za su zo wannan guri. Da haka muna gayyata wannan ranar Talata din insha Allah yan uwa a samu a halatta, zuwan zai yi amfani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya yi mana gudumawa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da muke faɗa shine yan uwa su gane hikima da ya sa muka yi waɗannan bayanai. Ba mun yi ba ne don mu ci zarafin wasu ko mu walakanta wasu mutane ko mu juyar musu abin nan, babu wallahi, babu wannan ko ɗaya, babu ko ɗaya. Mun yi wannan abu ne kawai don mu nuna wa duniya haƙiƙanin suwaye waɗannan mutane insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da tari.
Eh, sunana Abdulkadir daga Yola. Ina son yi magana da malami.
Almajiri da shi kake magana, Abdul Fatih.
Eh, na sani yayi. Na ɗauka yanzu haka ana live program.
Sai ma live program ake. Bismillah.
Na'am.
Live program ne, muna jin.
Okay. Na ɗauka sai da shi ne zan yi magana.
Eh, da shi ne da Abdul Fatih.
To ai yanzu da nake gani a waya na kuma na ga da bambanci da yayi. Ko dai na wannan ba live ba ne.
To na To alhamdulillah, wannan ba live ya kira ba. Ƙila ya koma daga baya ya duba asalin pejin da yake magana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai abin da muke faɗa shine yan uwa su ji, muna yin wannan abun ba don mu ci mutuncin wani ba, ba don mu zagi wani ba. Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Salamu barka da wuni.
Barka da yini, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya himma ijtihadi.
Mun gode Allah, alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, sunana Ahmad Tijjani, ina kira ne daga nan Jega, jihar Kebbi.
To ahlan bikum, ahlan bikum, bismillah.
Masha Allah. Ai lallai program ya yi sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya karɓa insha Allah.
Wannan al'amari ya bayyana mana wani abu da mu mutanen Sokoto muke cewa wai a dariyar darara huntu da dariyar mai raja. Wato kamar mutum ne yana tsirara sai ya dinga hango wani can, wai ga can sanye da suma, sai ya dinga dare shi.
To kaga wayannan abin ya bayyana mana tsiraicin su, amma kuma sai su riga ainihin muzanta mu, suna cewa muna da shirka, kafirci da bidiyoyi da sauransu.
Wallahi gashi kuma a cikin gidansu ƙarara.
Kwarai, abin ya ma fi muni bisa ga su yadda su zato ne ma suke.
Wannan malamai ne a cikin gidansu suke haka, kuma suka kira a yi haka.
Sosai da gaske.
Ƙwarai.
Kuma wannan su suna jingina mana, muna ce a'a, ba haka abin yake ba, ga yadda al'amarin yake, suka ce a'a, ai haka yadda sun ka fahimta da haka yake. To amma ga su ma su sun yadda da abin, sun yi ainihin jagororinsu suka sa hannu a kan wannan al'amari.
Gode a karam kalla, mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala Abul Fatai ne.
Almajirinka ne. Bismillah.
A wani lafiya?
Madalla, bismillah akaram kalla, daga ina ne?
Ina kiran ka, sunana Abubakar daga nan Kano.
Na'am, to Malam Abubakar, bismillah, ana jin ka.
To Malam Abul Fatai, gaskiya na farko nasiha nake so in ma.
To akan menene? Allah ya taimaka. Amma bi ko karatun da muka yi yanzu?
Ba ka Eh, na bibiyi karatun.
To amma ga littafin da na ɗauko na karanta?
Na gani duka wannan, amma nasihar da nake so in ma.
Nasiha, na yadda za ka min nasiha, ina so. Ka ga littafin?
Na gani.
Ka yadda da abin da na faɗa ko ka ga na yi ragi ko?
A'a, ba zan yadda ba wannan, sai na koma na bincika maganganun da kai.
Ɗaga littafin, na ɗaga shafin.
A'a, ko bayan ka ɗaga ka gani, ina so ni da kaina in koma labirari ɗita in zauna in duba.
Riƙe nasiha, idan ka je ka duba ka ga ƙarya nake yi, sai ka yi nasiha.
Baka son nasiha da zan ma daban ce, baka son nasiha ne yanzu?
Ba filin nasiha muke ba, sai daga baya insha Allah.
To na biyu, tunda baka son nasiha, ai abu biyu ne dama.
Ba sai ka duba ka ga abin da na faɗa babu, sannan ka min nasiha.
Ita dama nasiha da zan ma ba kan na wuce ta biyu.
Sai me yanzu?
Na wuce magana ta biyu.
Me kake?
Magana na biyu shine ni ina so in zo in taso Bauchi.
Lillahi. Masu kira ta WhatsApp, ku daina dan Allah. Na'am.
Kana dina mana Abul Fatai, ina so in taso in zo Bauchi.
Yanzu ina Kano ma.
In same ka.
Ka yi min
Ana Kano ko? Yawwa, so nake da Allah mu yi muƙabala akan Alƙur'ani da hadda Ƙur'ani da tafsiri da har da hadisi da har da duka littattafai, amma so nake a shirya wannan muƙabala daka da larabci da komai.
Sai ka zo.
Da ka nake so da tafsiri da komi.
To sai ka zo.
Yawwa, amma lokaci nake so ka bani.
To sai ka zo. In ka kira ni Zan baka to insha Allah, tunda yanzu wannan filin kira a yi tambaya ne.
Ai sai ka ban lokaci.
In ka kira ni daga baya.
To ai da wannan lambar ce zan kira ka daga baya.
Insha Allah. Eh, ka kira ni.
To.
Sannan malam mai muƙabala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karamakallah.
Almajiri.
Ah, wane mutum, ai kun wuce aka yi.
Eh, bismillah. Na'am.
Allah ya kara lafiya.
Amin, amin saboda.
Allah ya kara ɗaukaka.
Amin insha Allah.
Ya kuma kara muna soyayya ma'aiki.
Amin, mun gode, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, muna godiya.
Madalla.
Ba jin daɗin wannan shirin sosai.
To alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Allah ya sa mizani ya rabbi.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Malam Ahmad ne daga nan birnin Kano.
To ahlan bikum Sayyidi Ahmad.
Masha Allah, masha Allah.
Yau za mu sha maulidi insha Allah.
Masha Allah, in Allah ya da mu halarta insha Allah.
Mun gode, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Muna kuma marhaba da Professor Ibrahim Makari.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Masha Allah, masha Allah, shukran.
Alhamdulillah. Yan uwa, kun ji wani baibai ya bugo wai za mu yi muƙabala akan Qur'ani da hadisi da komai da komai, amma duka da ka da kuma larabci. Allah ya ba mu lafiya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma, an wani lafiya gari ya jama'a?
Madalla, alhamdulillah, da muke tare.
Sunana Babangida Abdullahi Mahmud, ta kiran ka daga Kano.
To na bismillah.
A shiga Allah ya saka da alheri, Allah ya kara kusanci, Allah ya kara.
Subhanallah, na tsayar da shi kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan ma Dalladi.
Eh, ina wani ya san kala.
Ƙoƙari, ya himma.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya hidima.
Insha Allah. Akwai wani ɗan uwa ya bugo daga Kano yanzu, garin yaya. Na je na taɓa wayan kuma. Bismillah.
Na'am. Aka maka ɗaya ƙoƙari.
Yana wajen kuma da alhamdulillah.
Insha Allah, ai mun kira ne mai jinjina, mai godiya, mun ji daɗin karatu sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan na ji wani bawan Allah ya kira wai zai yi mukabala ba.
Eh, wani bai ne haka ya kira ka wai akwai za a yi muƙabala da Alƙur'ani da hadisi da sauran littattafai da kuma da Larabci.
Shi ai ka san malam, sai dai ku haƙuri saboda karatu abu ne ya faru, ka ji wa mutum ciwo, kaga dole ka bar shi ya dan samu ya wannan, in ba haka ba abun sai ya musu yawa.
A ba ku Ba komai, ba komai.
Kuma lallai kan wannan karatun muna ƙara ba da shawara, wallahi a ci gaba da yi, saboda lallai idan suna ji kamata mu tsaya kullum su suna kai mana hari ba, abin da yake cikin littattafan su ya fi namu, wanda namu za a iya karewa, su kuma ba za su iya kare nasu ba.
Wallahi ba za su iya.
To irin wannan karatun da Ibnu Taymiyya annabi yin izalan nan akar makalla, kar a daina yi.
Gaskiya, gaskiya.
Ko da sun kira masu kira na suna muku daɗin baki, daga baya a yi wani ba malami ba ne, a sun hana shi mana.
Gaskiya ne.
So ni gaskiyar magana.
Malami ba ne wannan, waɗannan da muka karanta littattafai ai malamai ne kuma sun
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa malam, ai muna jin daɗi, Allah ya ƙara lafiya da soyayyar ma'aiki. Kuma ai mana ziyara wajen prof insha Allah, muna godiya.
Iso ba tukunna, sai ranar Talata muke sa ran zuwa sai.
So Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya, soyayyar annabi.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullah, na dawo ban gida Abdullahi Muhammad daga Kano, na dawo.
Yawwa malam baban gida, ahlan. Ɗazun ai na rasa ya aka yi na yi missing ɗinka.
Ya Allah ya karama kallahu. Ce Allah ya saka da alkhairi, kamar yadda jiya muka saurari shi Junaid. Mun saurare shi, duk abin da ya musu faran baran, ba wanda iya kira ya ce ga wani abu. Sun kasa ma kira saboda tsaro. Duk ba wanda ya kira. To muna godiya da Allah da ya ba mu ku a matsayin ku na matasa ƴan uwanmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Gode ƙwarai ma baban gida.
Mun gode sosai, insha Allah kuma za mu halatta wajen nan insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, muna ma shek Allah ya ba shi ikon zuwa lafiya. Shek Makari, Allah ya kawo shi lafiya.
Masha Allah, mun gode.
Mun gode, mun gode, Allah ya huta gajiya, Allah ya kai ka lafiya kuma da kai lafiya.
Amin, albarka annabi.
Na gode, na gode.
Madalla. Assalamu alaikum.